Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yau ma ga mu da shahararren jarumi, shi ma yana ba da gudunmawa a masana'anta ta Kannywood 100%. Don haka daga ji ba tambaya kun ga yanayin acting ɗinsa da yake gudanarwa a cikin fina-finan Hausa. To don haka yanzu masu kallon ka za su so ka gaya musu yanayin acting ɗin da kake, da wanne iri da wanne iri ka fi iyawa.
Gana mai rabi rabi.
Masu kallon ka za su so ka gaya musu sunanka na gaskiya.
To, ina sauraron ka.
Ya sunanka?
Na gaskiya ni sunana Jamilu.
Jamilu daga wanne gari?
Jamilu daga nan cikin garin Kunzum, amma ɗan gaige nake, magana ta gaskiya.
Eh. To misali baka da wata inkiya da ake gaya maka?
Eh, gaskiya suna da akwai kala kala makwa da yawa.
To gashi yanzu tashar DZ Hausa TV sun zo suna ma interview a yanzu haka. Wannan yanayin shigar da muka ga kayi yanzu haka, me yasa kai wannan shigar? Kuma me ya baka sha'awa ta yin wannan shigar da kai yanzu?
Eh to, gaskiya ni dai abin da ya bani mamaki, ya bani sha'awa, ya burge ni. Saboda ina ganin harkoki na zamani na rayuwar duniya yana tafi kaiwa irin wannan wasan kwaikwayo haka, yan komedin komedin haka, kuma mutum yana ɗan yin shi ma ɗan nishaɗi haka, in ya samu mutum zai yi. To ni ma shine na ga eh ya dace ni ma in zo ni ma in zama wani a gurin, ni ma in shiga in yi in zan iya an gani.
To yanzu kana so ka gaya masu kallon ka, masu sauraron ka cewar kai ma jarumi ne a masana'antar Kannywood?
Eh to, gaskiya ni kan masu kallona da masu saurare na ba kowa sani ba, amma muna son cewar insha Allahu mu ma dama da rarrafe yaro kan tashi. Mu ma wataran mu zama wasu. Ni dama dole sai an sha wuya akan sha daɗi.
Kana so ka ce yanzu ka fara harka yanzu kuma kake son mutane masoyanka da su taya ka da addu'ar Allah ya baka ɗaukaka kenan?
Eh, gaskiya ne wannan da ka faɗa. Ina son jama'a al'umma gaba ɗaya, yauwa, wanda suke son mu da wanda ma dai ba su cika son mu ba, in Allah ya ta harka hakan za su iya ƙaunar mu, kuma za mu ringa ba su mamaki tunda duk da harkar da yanzu muka fara.
To yanzu masu kallon ka za su zo ka nuna musu yadda kake gudanar da naka acting ɗin. Yadda dai kawai da mai kallo ya kalla zai ɗan nishaɗantu ya yi dariya. Da kanka za ka ƙirƙiro da kanka, za a dan masu kallon ka su tabbatar da cewa eh, wannan jarumi ne kuma shi ma yana ba da gudunmawa a masana'antar Kannywood saboda ka nishaɗantar da su.
Yauwa, to yanzu misali na farko. Ni ɗin nan ina supporting cewar a ce ni ma yau na zama wani gaba, na zama wani kenan ko?
Eh.
Yauwa, amma jama'a gaba ɗaya iya all am down, wanda muke harkoki da su da kuma wanda ba mu sani ba da wanda suka san mu da kuma wanda muke jin labarin su da kuma manya-manya, ina muku albishir da cewar ku dan kasance da wannan abu da zan dan fara ni ma dai yanzu, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Ni ɗin nan ina so ni ma harkoki na rayuwar duniya dama dole sai an yi haƙuri kuma mai haƙuri. An ce da rarrafe yaro kan tashi, wata rana kai ma sai ka zama gwarzo, ka zama wani. Yauwa, amma ni nakan cewar al'umma gaba ɗaya masoyana, don Allah su kasance da mu a cikin haƙuri. Dama dole ne, amma sai haƙuri da wani abu, dole wani ya zage mu kuma dole bai wani haushi.
Ka taɓa yin wani comedy ne ko kuma wani fim?
Eh, gaskiya domin Allah mun taɓa yin comedy, wanda kuma comedy nan ya ba da mamaki kuma ya ba da nishaɗi, don area wajen mu gaba ɗaya gaskiya ba inda ba a kalle shi ba. Kuma haka na shiga ana ɗan yawan dariya da an ganni ma wani gurin kai tankar ma na taɓa zuwa wani wannan wata rashi da aka yi. To an ɗauki yaron ma an fita da shi, kawai ana gani na sai abin ya faɗuwa wani gaye, kawai sai abin ya manta ma ai makabarta aka zo, kawai sai ya kama dariya. Sai aka ce me yasa haka? Ai ba a dariya makabarta.
Dan comedy ya gano kenan.
Comedy ya gano.
Ya gano dan comedy.
Ya gano dan comedy, kawai kama dariya wannan, wai shi iya cewa ai abin da na yi ya kalla kuma shi ne ya burge ma mamaki, kawai kama wannan dariyar.
To yanzu masu kallon ga so ka dan kwatanta musu wani abu da mai kallo yana kalla zai dan kwashe da dariya.
To, gaskiya ne wannan. Kai, ni ɗin nan tsakani na har da Allah har da annabi. Ya kwariya. Saboda ni ina son wata yarinya 'yar gidan Salamatu mai ƙosai kenan. To tana masifar suna, ina masifar son ta. Amma kuma a lokacin haɗuwar mu da ita kenan muna rabuwa yarinyar nan, sai na ji kawai ni wani abu ya danganta cewar kawai yarinyar nan ina bala'in santa. Ina matsayina kenan na fito haka ƙofar gida zan tafi, kawai sai na fuskanci cewar yarinyar nan ba fa ƙauna ta take ba, in bi ta in gaya mata shine magana shine garanti.
A cikin jarumanmu na harkar fim, mace da namiji, yaro ko babba, wa kake supporting?
Eh, gaskiya ina supporting ɗin mutane da yawa.
Kamar su?
Yawwa, ina supporting ɗin Adam A Zango. Ina supporting ɗin Kumurci. Ina supporting ɗin Kazaza. Ina supporting ɗin Dimbadis. Ina supporting ɗin Alulhu. Ina kuma supporting ɗin Sarata Gidado.
Dasa kenan, dasa ikon Allah.
Allah sarki. Aka ba ni ne ba ka yi Allah ne bai bace ba. To, ‘yan kallo na jama'a gaba ɗaya, al'umma, ku kasance da wannan. Zan iya bar ku lafiya. Sai mun haɗu kuma a shashe na gaba.
To yanzu misali, wani nishaɗi ka da tashar DZ Hausa TV suka zo suna interview da kai har cikin garinku?
Eh to, gaskiya nishaɗin da na basu, akwai wani labari wanda ya kasance akan wani yaro ne. Irin yaron nan shi kuma ya kasance cewar iya bala'in harkoki haka na rayuwar duniya haka, wani abubuwa da ya danganta, yana bala'in san abin nan. To kawai ni ma wata rana ne na riga na je binni yaron nan. Ya sa mun kaji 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 sana'arsa, kaji harkokin da yake. Na ce to ni ma me zai hana wa na ka saka ni? Saboda ni in dai harka ta barkwanci haka, ta abin dariya, ta abin nishaɗi wanda za a biya mutane dariya su yaba al'umma da yawa gaba ɗaya. Ni ma kaina ba abin da ɗan basira Allah bai hore mun ba. Ya hore mun ta ni in ba da mamaki kuma in ba da abin dariya. Ka ji matsala, ka ji abin da ya sa kawai.
To yanzu masu kallon ka za su so su ji sunanka.
To, masu kallo na gaba ɗayan ku, ina muku barka da yamma. Barkamu da wannan sake saduwa a cikin wannan lokaci da ya kawo mu ta marmari da farin ciki da nishaɗi da kuma taruwar da muka yi a cikin nan gurin kenan. Yauwa, gaba ɗaya kowa da kowa ina masu open body. Sunana Jamilu Taska Ɗan Gaigai. Kowa ya fi sani na da Jamilu Taska da ke cikin garin Ɗan Gaigai.
To mun gode jaruminmu, Allah ya ƙara girma tare da ɗaukaka.
Amin da
Sunan wannan shiri da muke gabatarwa mai suna Daga Kannywood, tashar DZ Hausa TV su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shahararren shiri. Mun gode sosai.
Madalla.